Yi faɗakarwa akan masu yin selfie a makabarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko lokacin da suke nau'in wata ibada kamar ɗawafi, ziyarar ma'aiki, in kuma hakan babu laifi to. To, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Wato, wannan sanannen abu ne, alama ce ta lalacewan zamani matuƙa da ƙeƙashewan zuciya, ta yadda ba abin da yake zama ma mutum wa'azi. A ce ana makabarta, ana ƙoƙarin bizna mamace, kai kana ƙoƙarin ka ɗauki kanka hoto da shi don ka nuna mutane kana wajen akai. Wal iyadu billah. Alama ce gaskiya ta ƙeƙashewan zuciya. Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana. Wanda suka sami kansu a wannan yanayin sai su nemi hanyar da zuciyarsu za ta zama ta mu'minai. Amma dai wannan zuciyar ba ta mu'minai ba ce. Ba na ce ya zama kafiri ba ne, wato zuciyar shi ta ƙeƙashe, ba kalan zuciyar mu'minai ba. Masu yin hoto a Ka'aba da Rauda yaranta ne a imani. Yaranta na imani, ba yaranta na shekaru ba. Yaranta na imani. Yara ne a cikin lamarin Allah. Da sun kai matsayin da ya kamata, da ba za su tuna waya ba ma a irin wannan wuraren, balle har su tunani. Wani babban babban makusancin wani sarki, an kira shi a waya yana gaban sarki. Babbar waya, sai ya ɗauki wayar ya jefa ta baya, ta je can ta fashe ta lalace ba, saboda wai yana zargin kansa ya aka ya bari ya shigo nan wajen har waya za ta yi ringin. Yana gaban mai martaba. To idan har gaban sarkin duniya bawa zai yi wannan, to yaya gaban hadaran Allah subhanahu wa ta'ala, yaya a raudan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wai har kana da lokacin tuna ɗaukan hoto?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Shi wannan ba ƙeƙashewan zuciya ba ne, domin soyayya ce, amma soyayya ta yara, ba soyayya ta mazaje ba. Su ainihin mazajen gaskiya. To wallahi faqattu biha nafsi wa faqdini, da kan nasu da komai da komai ma ɓace mashi suke yi, watan rasa shi suke yi in suna hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Babu wani abu. To balle kuma a ce har ya zai ɗauki kyamara yana ɗaukan kansa hoto. To gaskiya yana da ƙarfin zuciya ne, yana da ƙarfin hali ne. Kaga yara ƙanana, ai zaka ga idan babba ya zo, sarki ko kaza ko babba dai wanda ake girmamawa, za su je gaban shi su hau jikin shi su hoto da sauransu ko, amma manya fa sai ladabi. To haka ake zato a hadaran Allah subhanahu wa ta'ala. Ba akwai kisan zaki ba, walillahi almasalul a'la ko? Zaki da matansa suna jin yunwa, sai yaro ya fito an aike shi, ya gansu, ya je ya gansu, yana ta shafa kansu, yana jan kunnensu. Matar tana cewa mu cinye wannan mana, yana a'a, zakin mijin yana a'a, haba, da za mu yi mu cinye wanda bai san mu ba, ai bai san mu, bar shi dai, in ya daɗe wanda ya san mu zai biyo shi, in wanda ya san mu ya zo to sai ki ga abin da za a yi. Baba ya jira, ya jira, yaro bai dawo ba, sai ya fito ya ga ina yaro lafiya, sai ya hango zaki. Yana hango zaki ga ɗansa a wajen yana masa wasa, sai ya san dare a inda yake, ya suma a tsaye yana asadon asadon. Ya ce to kin ga wanda ya san mu, to irin su muke. To saboda haka in ka san wajen za ka kula da ladabin wajen, amma wanda bai san wajen ba shine zai je har yana selfie. Wanda ya san wajen ba zai yi haka ba, ba zai yi ba. Saboda haka wallahi yaranta ne, soyayya ne, amma na yara.